Ga jerin tambayoyin da aka yi wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar a kotu a ranar 4 ga watan 8, bayan da alƙali Sarki Yola ya ba da umarnin a ci gaba da yi masa waɗannan tambayoyi. A tambaya ta ɗaya a zaman ita ce aka ce lauyan gwamnati ya tambaye shi, a zaman da aka yi a baya ka yi amfani da kalmar fyaɗe, auren dole da bi kwararo. Ya ce masa, to waɗannan kalmomi ma'anarsu da Hausa ita ce ka yi amfani da ita wajen rawaito hadisi mai lamba ta 1365 da lamba ta 5120, kuma ka yi amfani da kalmar fyaɗe, auren dole da mu'amalar ɗa namiji da ‘ya mace a wajen rawaito waɗannan hadisai, haka ne? Sheikh Abdul Jabbar ya ce eh, haka ne, na yi amfani da su amma ba ni ne na faɗa ba, hadisi ne, in ji Sheikh Dr. Abdul Jabbar. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce to ga littafin Sahihul Bukhari da Muslim, hadisi mai lamba ta 1365 da kuma lamba ta 5120, ka duba shi ne hadisin da ka ga waɗannan kalmomin. Ina nufin hadisin na Safiya wanda Anas ya rawaito, shi kake magana a kai ko wanda muke caji a gaban kotu? Sheikh Abdul Jabbar ya ce shi ne hadisin, amma ni ban ce Annabi ya yi ba, abinda na ce ma'ana hadisin haka take bayarwa inda an yi. Lauyan gwamnatin Kano ya ce hadisi mai lamba ta 1520 shi ne hadisin da ka ce Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fyaɗe, ya bi kwararo, ya biya mata buƙatar ta. Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce eh, amma ba haka nake nufi ba, wancan jawabi na ne na yi shi ne bayan na gama karatu. Ni abin da na ce a cikin jawabi na ne, ban ce a Muslim ba. A batu akan maganar mu'amala tsakanin mace da namiji, na yi jawabi na ne kuma na ce kun san daga jin wannan kun san cewa tatsuniya ce kawai. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce kamar yadda ka sha faɗa cewar kai ma'ana kake faɗa kuma shi lafazin babu shi a cikin hadisin. To idan na ce wannan lafazin naka ne ko na yi daidai? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce a'a. Lauya ya ce to lafazin na waye? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce akwai lafazin a lugga amma babu shi a rubuce. Shi lafazin da na yi amfani da shi da na malaman lugga ne, wasu kuma na masu sharhin Muslim ne. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce to ina ka samo lafuzan? Sheikh Abdul Jabbar ya ce to dai ƙarin bayani na ne, shine na faɗi ma'anar amma babu lafazin, ba lafazinta. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce wato ginshiƙin dukkan wani malami a duniya shine ilimi da ya samu daga wajen malamai, haka ne? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce eh, koyarwa ta Allah ce. Allah yakan koyar da bawansa abin da malami nasa ma bai sani ba, domin koyarwa ta Allah ce. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce shin ana yi maka wahayi ne ko kana da wata baiwa ne ta musamman da Allah ya baka? Sheikh Dr. Abdul Jabbar ya ce to shi dai wahayi na annabta ta shariƙi ba a yin sa yanzu, sai dai wahayi na wilaya ilhama. Wanne kake nufi? A lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce ni dai wahayi nake nufi, shin ana yi maka ne? Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara ya ce a baya dai ba a yi min wahayi, ban san nan gaba ba, kuma Allah shi ne ya san me zai faru. Kuma maganar ilimi ba ni da wani yaƙini na baiwar da Allah ya yi min, amma na san ina da baiwa na duba littafi tare da ingancin lafiya da Allah ya yi min. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce Sheikh Malam Nasiru Kabara babban malami ne kuma masani ne na harshen lugga da Hausa, kuma kana alfahari da karantarwarsa. Shin ko a wajen karantarwarsa ka taɓa jin inda ya yi amfani da kalmar fyaɗe, ƙwace, auren dole?
Yin mu'amala tsakanin mace da namiji ko Annabi ya bi wata ya biya mata buƙatar ta a cikin karatuttukansa na Bukhari da Muslim? Sheikh Dr. Abdul-Jabbar ya ce a'a, domin bai riski social media ba a zamaninsa. Lauyan gwamnati ya ci gaba da tambayarsa ya ce, a lokacin da kake gabatar da karatuttukanka, ka faɗa wa ɗalibanka cewa kai ma'ana kake faɗa ba lafazi ba? Sheikh Dr. Abdul-Jabbar ya ce ƙwarai kuwa na faɗa musu, saboda duk inda lafazin yake sai an haɗa shi da ma'ana sannan natijar ta za ta fita. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce a cikin audio ɗin babu inda ka faɗa ƙarara da ma'ana kake faɗi ko haka ne? Ko haka ne? Sheikh Abdul-Jabbar ya ce a'a, ba haka ba ne. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce a cikin wani littafi da Malam Abdul-Jabbar ya kafa hujja da shi, shafi na 52, an nuna cewa ba a yin ruwaya guda biyu, ko ka san hakan? Sheikh Abdul-Jabbar ya ce eh, amma bari na karanta a littafin. Yana cikin karanta littafin ne yana a sharhin ma'anar littafin a daidai lokacin kenan lauyan gwamnatin ya ce mashi, Malam, mu amsa kawai muke jira ka bamu. To a nan ne Sheikh Abdul-Jabbar a kotu ta ba Abdul-Jabbar dama ya ci gaba da karanta littafinsa, a inda Sheikh Abdul-Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara ya ce eh, akwai kalaman a cikin littafin Umdatul Qadi. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce to ga littafin Umdatul Qadi ka karanta mana. Sheikh Abdul-Jabbar ya karanta littafi shafi na 113. Sheikh Abdul-Jabbar ya ce ga shi, wannan auren na Nana Safiya a sigar ruwayoyin bai halarta ba. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce a cikin wannan shafi na 114 daga ƙasa, ci gaban wannan maganar, ai an ce Malam Ɗahawi ya ce wannan abu ba zai halarta ga kowa ba sai Annabi sallallahu alaihi wasallama, ma'ana aure ba sadaki, waliyi, shaidu da kuma idda. Wannan ya kasance ga Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda Allah Maɗaukakin Sarki ya halarta masa ya yi aure ba tare da sadaki ba. Kuma wannan littafi naka Malam Abdul-Jabbar ka duba ka yarda da shi a ciki ko kuwa? Sheikh Abdul-Jabbar ya ce a Malik daban, Ɗahawi daban, amma gaskiya ne Ɗahawi ya ce haka, amma ni ban danganta magana ta da Ɗahawi ba, kuma ko Ɗahawi ma ai a ƙarshen jawabinsa ya kore auren cewa a Khaibar ne ya tabbatar da auren. A lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce wannan ijaza da ka gabatarwa da kotu, ko akwai inda aka ambaci sunanka a ciki ko babu? Ga ta ka duba, kai ne ka zo da ita ka ce kai aka bawa, muna so ka nuna mana inda sunanka ya fito a ciki. A Sheikh Abdul-Jabbar ya ce ai ita ijaza a ɗauka a baka kurum, ijaza ta tabbata a gare ka. Sannan ta munawara kuma a dukkan 'ya'yansa babu wanda ya rubuta. Sannan ijazar munawara kuma dukkan 'ya'yansa ba wanda ya rubuta sunansa, sai dai kai ka rubuta da kwanan wata. Lauyan gwamnatin jihar Kano ya ce wa alƙali mun gama tambayoyinmu, ku danna mana subscribe don samun sababbin
Ga jerin tambayoyin da aka yi wa Sheikh Dr. Abdul Jabbar a kotu a.